Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Gwamnatin tarayya ta amince da yin ƙarin kuɗin fasfo a ƙasar nan daga ranar 1 ga watan Satumba mai kamawa. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya danganta rashin nasarar da jam'iyyar ta samu a 2023 da tsayar da ɗan takara daga yankin Arewa. Gwamnatin jihar Ebonyi ta mayar da mafi ƙarancin albashi a jihar zuwa ₦90,000. Yayin da ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta buƙaci gwamnatin jihar Legas ta tallafa wa 'yan kasuwar Alaba Rago bayan rusau ɗin da aka yi musu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 4 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 28 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnatin tarayya ta amince da sake duba kuɗaɗen fasfo na Naira wato na Najeriya daga ranar 1 ga watan Satumba mai kamawa. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Immigration ce ta bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta AS Akinlabi ya fitar a yau Alhamis. Hukumar ta ce ƙarin ya shafi iya waɗanda suka nemi fasfo ne a iya cikin Najeriya. Sanarwar ta ce daga yanzu dukkan fasfo mai shafi 32 ya koma ₦100,000, wanda zai yi shekaru 5 kafin ya daina aiki, inda kuma mai shafi 64 zai yi shekaru 10, yayin da kuma ya koma ₦200,000. Kakakin ya ce har yanzu kuɗaɗen da wato da masu neman fasfo daga ƙasashen waje ke biya na $150 ga fasfo mai shafi 32 da $230 a mai shafi 64 bai canza ba, yana nan akan yadda yake. Hukumar ta ƙara da cewa an yi ƙarin ne domin inganta tsarin fasfo da kuma ci gaba da samuwa ga 'yan Najeriya. Kafin bayyana ƙarin, ana biyan ₦50,000 ga fasfo mai shafi 32, sai kuma ₦100,000 ga fasfo mai shafi 64. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan kusan makonni 2 da ya yi a ziyarar aiki da ya kai ƙasashen Japan da Brazil. Jirgin shugaban ya sauka a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja da misalin ƙarfe 1:20 na safiyar yau Alhamis. Bayan saukar shugaban ya samu tarba daga mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak da ministoci da sauran manyan jami'an gwamnati. Shugaban ya je ƙasar ta Japan ne domin halartar taron ƙasa da ƙasa kan cigaban yankin Afirka, tare kuma da ganawa da manyan jami'an masu wasu kamfanonin ƙasar Japan masu zuba hannun jari a Najeriya. Bayan kammala taron a Japan, daga bisani ya tafi ƙasar Brazil a wata ziyarar aiki bayan gayyatar da shugaban ƙasar ta Brazil Lula da Silva ya yi masa. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya danganta rashin nasarar da jam'iyyar PDP ta samu a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 da gazawar jam'iyyar na tsayar da tikitin takara ga yankin kudu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yau Alhamis a hirarsa da Channels TV, kwanaki bayan da jam'iyyar ta tsayar da tikitin takarar shugabancin ƙasa a yankin kudancin ƙasar nan a zaɓen 2027 mai zuwa. Ya ce rashin nasarar jam'iyyar na da alaƙa da tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a yankin Arewa. Gwamnan ya kuma bayar da misali da buƙatar yin adalci da kuma gyara kurakuran PDP a zaɓen da ya gabata. Matakin da gwamnan ya ce zai ƙara wa jam'iyyar ƙarfi a zaɓen 2027. Ya ce jam'iyyar ta shirya tsaf domin tunkarar babban zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoya bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Dattawan Arewa, Arewa Consultative wato Consultative Forum, ta nuna damuwarta kan rushe kasuwar Alaba Rago mai tarihi da aka yi a jihar Legas, inda ta bayyana hakan a matsayin koma baya ga 'yan kasuwar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa mai ɗauke da sanya hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa, Farfesa T.A. Muhammad Baba ya fitar. Ta ce duk da cewa ba a samu asarar rayuka ba, illa kasuwanci da dukiyoyi wanda ya salwanta, kuma hakan ya haifarwa da wasu da dama wato shiga cikin ƙunci. A cewar ta, rushe kasuwar mai ɗimbin tarihi ya haifar da asarar dukiyoyi da kuma haifar da matsaloli ga dubban mutane. Ƙungiyar ta kuma jajanta waɗanda abin ya shafa tare da buƙatar su da su ci gaba da haƙuri. Kazalika ta ce tana neman ƙarin bayani kan lamarin don jawo hankalin gwamnatin jihar da al'ummar da abin ya shafa don ganin an warware matsalar, inda kuma ta buƙaci gwamnatin da ta sanya baki don ganin ta tallafa waɗanda abin ya shafa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa ba zai tsaya takarar kowanne muƙami na siyasa ba a zaɓen 2027 mai zuwa. El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Laraba a hirarsa wato a jiharsa ta Kaduna, a lokacin da ya karɓi jigajigan jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC ƙarƙashin jagorancin Aliyu Bello. El-Rufa'i ya ce bayan saukarsa daga kan gwamna ya so ya yi ritaya a siyasa, yana mai bayyana cewa hakan ba zai yiwu ba duba da yadda yake son samarwa da jiharsa da ƙasa baki ɗaya shugabanci na gari a dukkan matakan gwamnati. El-Rufa'i ya kuma caccaki gwamnati mai ci, inda ya ce 'yan Najeriya ba sa buƙatar ƙarin bayani kan gazawarta, inda kuma ya zarge ta da ƙin fitowa ta yi wa 'yan ƙasa ƙarin bayani. Sannan ya buƙaci masu sauya sheƙar zuwa ADC da su haɗa hannu da wato hannu don tabbatar da ganin an kawar da mulkin jam'iyyar APC a ƙasar nan. A nan kuma gwamnatin jihar Ebonyi ta tabbatar da ƙarin mafi ƙarancin albashi na naira 90,000 ga dukkan ma'aikatan gwamnatin jihar.
Ƙarin ₦20,000 akan ₦70,000 da ake biyan su a baya. Gwamnatin jihar ta ce sabon mafi ƙarancin albashin ya fara aiki ne nan take. A wata sanarwa da gwamnatin ta fitar ta ce an yanke shawarar yin ƙarin ne a taron majalisar zartarwar jihar da aka gudanar a jiya Laraba a gidan gwamnatin jihar. A sanarwar wadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ikiwa wato Colin Imeba ya fitar a yau Alhamis. Ya ce matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa ₦90,000 na da alaƙa ne kai tsaye ga wato da tsari ga tsarin wato ga tsari ga buƙatun jama'a na gwamnan wato Francis Nwifuru. Ya ƙara da cewa gwamnan yana bayar da fifiko ga jin daɗin ma'aikatan jihar, kuma ƙarin da aka samu ya nuna jajircewarsa. Kazalika ya kuma ce gwamnatin jihar ta kuma amince da kafa cibiyoyin bincike da ƙirƙiro da sabbin cibiyoyin cutuka masu yaɗuwa, inda ya ce hakan zai ƙara ƙarfafa gwiwar jihar wajen yin bincike, tantancewa da sanya idanu kan cututtuka masu yaɗuwa. Masu kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran daren na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto a madadin Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.